Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu kissa wani mutum da ya ce lalle yau sai na yi sadaka. Sai ya ɗauki kuɗi da daddare a ɓoye, ya je yana neman wanda zai ba, sai ya ba wa karuwa. Sai aka wayi gari ana cewa la, ya ba karuwa kuɗi. Sai ya ce gobe sai na sake ɗaukan kuɗi. Ya ɗauki kuɗi mai yawa ya fita cikin duhu, ya je yana neman wanda zai ba, sai ya ba ɓarawo. Sai aka wayi gari ana surutu, wani mai kuɗi jiya ya ba ɓarawo kuɗi. Sai ya sake ɗaukan kuɗi kashi na uku, ya tafi a ɓoye yana son ya ba wani, sai ya ba wa karuwa. Sai aka wayi gari ana ta surutu, ai wane ya ba karuwa kuɗi. Sai ce to Allah ka san niyyata, ban yi niyyar ba wa ɓarawo ba, ban yi niyyar ba wa karuwa ba, ban yi niyyar ba wa mawadaci ba. Amma sai ya kwanta bacci, sai ya mafarki, sai aka gaya masa a mafarki, Allah ya karɓi wannan duka sadaka da ka yi. Ita wannan karuwa yanzu ta tuba sakamakon wannan kuɗi da ka bata, ta kama sana'a da jari. Wannan ɓarawo dama talauci ne da musifa ta sa ya shiga sata. Yanzu da ka bashi wannan kuɗi, yanzu ya juya ya koma mutumin kirki, ya kama kasuwanci. Shi kuma mawadacin nan marowaci ne, baya iya kyauta, baya iya alheri. Yanzu sakamakon wannan kuɗi da ka bashi, shi ma ka koya masa yadda ake kyauta da yadda ake alheri. Darasin da wannan hadisi yake koya mana shine kyautata niyya a lokacin da za ka yi aiki. Ka yi abu saboda Allah, shi Allah shi ya san yadda zai karɓi aikinka. Kun ga da yake kuɗinsa na halal ne, kuma ya yi da kyakkyawan niyya, don kada kuɗinsa su tafi a banza, sai Allah ya juya ɓarawon nan ya koma mutumin kirki don ya ci kuɗin akan daidai. Ya juya wannan karuwa ta tuba ta yi aure don kuɗinsa kar su tafi a banza. Ya juya wannan mai arziki marowaci ya dawo mai kyauta sakamakon kyakkyawan niyya da ya wajen aikin nan nasa. Abinda ake buƙatar gare mu abu uku: imani da niyya da kuma ikhlasi da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya amsa mana. Wassalamu alaikum.